Shi Malam Garba ashe akan ₦500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi, shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai ba ne, 500,000 ne kuma na bashi.
To sai da ana ta raɗe raɗin cewa shari'ar ku da G-Fresh ta zo ƙarshe, shin menene ya faru?
Eh, gaskiya ne, shari'a ya zo ƙarshe. Shi Malam Garba ashe akan ₦500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi, shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai ba ne, 500,000 ne kuma na bashi. Kamar yadda ya furta a baki, ya kara rubuta takardan a rubuce. Ba ni ba shi har abadin abada. Ina mishi fatan alkhairi, Allah ya haɗa kowa da daidansa.
Yanzu kenan za a iya cewa ba kare bin damo, ba sauran 'yan biko ko abin nan.
Haba kai ku, auren da aka shafa.
Auren mace yar fim, kai ba ma yar fim ba, zan iya auren karuwa, saboda dukanmu muna kallon gaba ne ba baya ba. So yanzu idan na samu karuwa da take gidan karuwai, ta kama ɗaki take iskanci, in dai har za ta tuba, ta tsarkake kanta, ta tuba, ta tuba, ta yi tuba, ta wata nasuwa, me zai hana na aure ta? Ai mutunciyar uwata. To ba ma kuma yar fim ba. Abin da na lura da shi, gaba ɗayan mu muna kallon gaba ne ba baya ba. Abin da ya wuce ba a amfani da shi, wannan ya riga da ya faru. Abin da muke ba shine abin dubawa ba, gaba. Zan iya auren wallahi karuwa ma wanda ga ta nan karuwa ne, duk duniya an san karuwa ce. Zan iya auren ta na zauna da ita idan har ta tuba kuma ba za ta ƙara komawa wancan rayuwar da ta yi ba. Zan iya auren ta ne. Kira kawai da nake ga jarumai masu tasowa, ko in ce artist masu tasowa maza da mata, shine farko in za ka shigo masana'antar fim, kasancewa kawai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, saboda ɗaukaka tana ba da abubuwa da dama. Idan ɗaukaka ta zo ma a tafin hannunka ne, za ka ga ga duniya ga lahira. Kika ce sai kin karasa, amma Nadiya baki da imani. To ki sani, na rantse da Allah, idan kika ha'ince ni, ni ma sai na ha'ince ki, saboda na fi ki rashin imani.